Da shigar banza ake gane na banza.
Abu Yasir.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sannu mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Shiriwar iyaye mata yana ɗaya daga cikin dalilin samun 'ya'ya mata masu tarbiyya. Domin kuwa yarinya tana kwaikwayon tarbiyya da al'adun iyayenta ne. Ta yaya inuwa za ta daidaita alhalin abin da ya samar da ita a karkace yake? Shin ko mun san cewa da yanayin shigar mu ake gane muna da tarbiyya da ɗa'a? To idan ba mu sani ba, mu sani, da zarar muna shigar banza duk idon duniya a kanmu yake. Mutane za su yi ta aibata ki da abubuwan da ba su dace ba. Hausawa suna cewa ana barin halak don kunya, domin kuwa matan muminai an nufe su da su suturta kansu. Amma fa yanzu duk an yi watsi da abubuwan kamala. Shigar banza tamkar wani abun burgewa ne a wajen 'yan matan wannan zamanin. To mu sani ko 'ya'ya maza ma idan za su yi aure suna la'akari ne da masu tarbiyya domin su zaɓa wa 'ya'yansu uwa ta gari. To ke kuwa da kike shigar banza, haka zaki ta gararan ba a gari, mutanen banza suna binki. Domin kuwa duk wanda ya san abin da yake yi ba zai kwashe ki ba, za ki gurɓata masa tarbiyyar 'ya'yansa. Hakan kuma zai kawo naƙasu a cikin al'umma. Wannan saƙon jan hankali ne daga Abu Yasir Institute. Amina Bello Abbas har kullum shine sunan, wanda a koda yaushe nake gabatar muku da shirin Mata Tushen Al'umma.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.